Har ga Allah, ni dai na je ni makabartan mu, in je ni makabartan mu in ga sabon kabari. Tun ina zuwa in je ni in gan shi, in je ni in gan shi in tafi. Wani lokacin da rana, da yamma, da safiya, lokacin ina yawan zuwa, ina zuwa ina kallon kabarinsa in tafi. Tun ina zuwa in je in gan shi, har zuciyata ta raya mun in tone shi. Eh, toni kabarinsa, in ciro sassan jikinsa, sabiya da kawai ni kawai ko da yaushe in na kalli wani abu kawai. Ni abin da ya sa in ciro, na faɗa maka, ni babban buri na kawai bani so in ga ina wannan ɗinsa ne kawai. Kewansa da nake yi ne ya sa kawai in ɗauki ƙashinsa ina yawo tare da shi kawai. A matsayin kawai in na kalli wannan abun kawai shine kawai nake gani.
To mutum ya mutu, wanda soyayya za ka masa? Ai mutum da ya mutu ba wani wanda yake son sa sai Allah da ya halicce shi. So kai da ɗan adam, wani soyayya za ka masa wanda ya fi wannan?
Laifin da na aikata a kan abokina ne, magana ta domin Allah, na wanda ni kaina ban taɓa tsammanin cewa haka za ta faru in zo nan ba. Sabiya tun da nake a rayuwata ni dai ban taɓa zuwa nan gurin ba, har ga Allah. Amma ni ma ina roƙon alfarma da a taimaka mun in maida shi don Allah.
To me abin da ya faru? Gaya mana labarin.
Abin da ya faru, ni dai na fita neman kuɗi, shi ma ya fita, akan za mu dawo lokacin da in za a yi sallar azumi, kowa zai ɗan samu kuɗin da zai ɗan sai kaya, ɗan samu kuɗin da zai ɗan yawo dai a ɗan cikin gari hakan nan da kuma ɗan.
Ina kuka fita neman kuɗin?
Ni dai na fita dai Fatakwal ne, amma shi ko ban san wane gari ya fita ba, sabiya na riga shi fita, har ga Allah. Ni kuma da na fita sai na ji labari cewa ya rasu, amma accident ya yi. Da ya accident, ni kuma na ɗauko ƙafa in dawo garinmu, in dawo garinmu, har ga Allah ni ban gan shi ba, ko ban ga gawan shi ba. Har ga Allah ni dai na je ni makabartan mu, in je ni makabartan mu in ga sabon kabari. Tun ina zuwa in je ni in gan shi, in je ni in gan shi in tafi. Wani lokacin da rana, da yamma, da safiya, lokacin ina yawan zuwa, ina zuwa ina kallon kabarinsa in tafi.
Yanzu wannan kabarin an ce ma nashi ne?
A'a, ni dai da aka ce an kai shi washe gari da na je ni sai na ga sabon kabarin. To da in ga sabon kabarin sai in ji a raina kawai shine, sabiya da ai ba a jima da kai shi ba. Har ga Allah ba ni da garantin cewa shine, magana ta domin Allah. Baran ɓoye muku ba.
Me kake zuwa ka yawo a jikin kabarin?
Ni dai kawai dai in je ni in tsaya ne, in tsaya, in tsaya, in tsaya, in ƙare mai kallo, in tuna abin da muka, abin tarayyar da muka yi da shi, ko ba haka ba. Sabiya da har sana'a mun yi tare da shi, rayuwa mun yi tare da shi, ɗaki ɗaya, falon mu ɗaya. Na rantse da Allah, tun ina zuwa in je in gan shi, har zuciyata ta raya mun in tone shi.
Ka tona kabarin?
Eh, toni kabarinsa, in ciro sassan jikinsa, sabiya da kawai ni kawai ko da yaushe in na kalli wani abu kawai ni kawai ina kallon sa. Kawai wani abu kawai gani nake yi yana tare da ni, da Allah da Annabi kar ku raba ni da shi.
Kenan a iya cewar shaƙuwan da kuka yi da shi ne yasa kake zuwa jikin wannan kabarin?
Gaskiya ne.
To me ya zo maka a ranka na ka tone kabarin ka riƙa yawo da kana tunanin in ka tone shi zaka ga, da ka tone sai ka ga me?
Dan tona shi, gashi nan na gani, na ga ƙasusuwansa, amma ban isa in ware cewa wannan ƙashin ta ina yake, ta ina yake ba. Ni dai na ɗauki wani sabiya da gashi nan duk ya ɗan faffara samun matsala ma. Duk ya ɗan rurruɓe, likkafanin shi ma duk ya samu matsala. A haka ne na ɗauki wani abun ke yawo da shi. Ina yawo da shi ko ina, duk inda nake ina tare da shi. Wani abun da kake gani ni ma.
To amma kai babban me yasa ka ciro wannan ƙasusuwan shi?
Ni abin da ya sa in ciro, na faɗa maka, ni babban buri na kawai bani so in ga ina wannan ɗinsa ne kawai. Kewansa da nake yi ne ya sa kawai in ɗauki ƙashinsa ina yawo tare da shi kawai. A matsayin kawai in na kalli wannan abun kawai shine kawai nake gani.
To da ka tono ƙashin nasa ya ɗebe ma kewa?
Har ga Allah na ji daɗi a raina ni dai a wannan lokacin, amma a yanzu haka kan na yi nadaman yin hakan. Na roƙi alfarma kuma ina so in maida shi don Allah.
Kana shan wani abu ne? Kana shaye-shaye ne?
Ni dai ba abin da nake sha. In ce ga lokacin ba, ban isa in ce ga time ɗin ba.
Amma Eh, sabiya da kawai bani so kowa ya ganni, sabiya da kawai za a ce ai na je na toni kabarin abokina, sai gashi Allah ya tona mu asiri.
Amma dai baka je da rana ido na ganin ido ba, me yasa?
Kowa ya ganni.
Kenan dai na fahimce ka, kai kanka kana jin cewar da lokacin da zaka je tonon kabarin kana jin cewar abin da zaka aikata ɗin nan ba daidai ba ne, har kai kake gudun kar mutane su ganka.
Kawai ni dai a burina a wannan lokacin bana so kowa ya ganni, sabiya da in na ɗauke shi bana so kowa ya san cewa yana ma gurina wannan abu nan. Ni dai a raina na san cewa yana gurina, amma bana so kowa ya sani ne.
Ana raɗe raɗin kama akwai abin da kake so ka cimma ne ya sa ka je ka tono wannan abubuwan, ya za ka bayyana?
Gaskiya ni ba wani buri a raina ni dai.
Ba wanda ya sa ka je ka yi wannan abu?
Wallahi babu wanda ya sa ni.
To amma me yasa sai kabarin shi wannan abokin nakan ka je ka tono?
Sabiya da tarayyar da muke yi da shi.
Kafin kai ka taɓa jin cewa wani waɗanda suke tarayya da wani ya mutu wani ya je ya tone shi?
Ban taɓa ba, ko ban taɓa jin wani wanda aka ce ya toni kabari ba, ban taɓa gani ba.
Amma kai yanzu har kai hakan kana ganin hankalinka daidai yake da sauran mutane?
Gaskiya ba haka ba ne ba.
Eh?
Ba haka ba ne ba.
Allah ya sauwaƙe.
Mu faɗi wawa ne, ai miji ba zai iya zama wawa ba. A ta jawabinsa ya ce shi yana aiki a garin Fatakwal, ya ji labarin rasuwan abokinsa, ya taso tun daga garin Fatakwal ya garzaya ya zo garin Bauchi, ya wuce Darazo. Kash, sai aka same shi a kabari, ya je yana tona kabari, ga kwakwalwar mutum kuma ga kayukan mutane, ga hannukan, ga skeletal ɗin mutane har suna wari a hannunsa, kuma aka kama shi red handed da wannan abu. To abin mamaki shine shi a jawabi ta bakinsa akan cewa soyayyen da yake tsakaninsu. To mutum ya mutu, wanda soyayya zaka masa? Ai mutum da ya mutu ba wani wanda yake son sa sai Allah da ya halicce shi. So kai da dan adam wani soyayya zaka masa wanda ya fi wannan? To kwamishinan 'yan sanda ya sa kafa ya shure wannan abin da ya faɗa, kuma muna nan muna yin binciken kwaf mu san dalilin da ya sa aka same shi a wannan makabarta. Ba don komai ba, saboda in ka duba yanzu zamani ya canja, akan samu yara masu ƙananan shekaru suna cikin tsafi. To muna nan muna cikin fara da bincikenmu, in muka same shi da wannan za mu gurfanar shi gaban kotu, kuma kotu za ta yanke mashi hukunci bisa daidai da laifin da ya yi.